Barka da warhaka. So a gurguje bari muyi magana inda za a yi, za a haɗa MemeFi da wallet. So gashi nan yanzu sun bada daman haɗa wallet kuma suna maganan sai mutum yana da Ethereum na Linea. So za mu shiga wajen wallet ɗin. So in ka shiga wajen wallet, gashi nan inda aka ce deposit. Don ana buƙatar wannan ne Ethereum ETH. So amma na network ɗin Linea, Linea network. So sai mu danna deposit ɗin nan. Gashi nan address ɗin. Sai ka danna nan wajen zai copy. Ya copy. Sai mutum ya tafi ka je wallet da kake da shi, exchanger ko wane iri wanda dai, amma preferably mutum ya yi amfani da OKX. So yanzu wannan OKX ne. Sai mutum ya shigo nan wajen asset. Gashi nan gefen dama nan asset. In ka shiga, ni already na riga da na siya ne. Gashi nan ina da shi na 1.99. So idan kana da dala misali baka da shi, kawai in ka zo ka yi searching misali a sama search, sai ka rubuta ETH yauwa gashi in ya kawo. In babu ka rubuta ETH, in ya kawo sai ka danna trade ɗin nan. To a wajen trade ɗin sai ka danna buy. Yana kan buy already. To gashi nan inda aka ce USDT. A nan za ka sa amount ɗin. So an ce dai at least dai nawa dala ɗaya to za ka wannan, za ka tura can. To ni dai na siyi na dala 2 ne zan tura. So in ka danna $2 zai baka 0.000631 ETH. So in ka sa amount ɗin sai ka danna buy. Shi kenan zai siya. Amma ka tabbatar nan wajen yana kan market order. In yana kan limit, ka mai da shi kan market order. So yanzu bari mu koma wajen asset tunda already na siya. Sai in danna withdraw. Withdraw zan danna. Alright. So sai ka ce withdraw with crypto, withdraw crypto, sorry. Okay, sai in danna Ethereum ɗin ETH. Shi zan danna. Sai ka shiga on chain ɗin nan. Alright, sai mutum ya sa address ɗin a sama. So gashi na pasting. Sai ka zaɓi network. Ga sunan kala kala. Sai ka nemo Linea, ga Linea nan. ETH Linea shi muke buƙata. So gas fee ɗin kaɗai ma ya kai wajen ina ga $0.6 ne ko menene ne. So dole sai mutum ya wannan. Sai ka danna maximum. Shi kenan zan danna submit. Zan siya na gaba ɗaya dala 2 in tura shi. Insha Allah potential risk warning da sauransu. Ka danna I understand ne, ka danna continue. Sai ka danna confirm. To sai ka danna, za a tura maka authentication a email da phone number duka. To na danna, na danna. Yanzu sai in je email in ɗauko code ɗin. Alright, yanzu gashi na ɗauko code na duka biyu, email da phone number. Shi kenan sai ka danna confirm. So kana dannawa shi kenan ya tafi kenan. Khalas, ya ce submitted. Shi kenan sai mutum ya jira tafiyansa zuwa can. So okay, wannan withdrawal pending tukuna bai gama tafiya ba. So in ya tafi bari in tsayar. Alright, gashi nan yanzu ya dawo. Gashi nan ya shigo zuwa nan. Gashi nan balance ya nuna 1.37. So idan ka ce za ka turo na dala ɗaya, kaga ba zai zo duka ba. So at least dai kana buƙatar dala 2 gaskiya idan za ka siya, in dai za ka turo dala ɗaya at least ka siya dala 2 ko kuma ka siya 1.5. Balle ma dala 2n dai shine yafi. Saboda withdrawal ɗin ma ba mamaki a ce sai da dala. So wannan shine kawai. To duk wanda bai taɓa subscribing ba sai danna mana subscribe kuma Kar a manta sai a wannan, a danna like saboda bidiyon ya samu ci gaba.